A wannan mawaƙi yana ce akan Garo sai dai a kashe su, akan Garo sai dai a binne su, akan Garo sai dai a yanka su, akan Garo sai dai su mutu gaba ɗaya. To gaskiya wannan mai wakan ya yi zuma, wato ya zama wato do or die ne, wato akan Sule Garo, wanda yake maganganu kamar cewa akan Garo sai dai a yanka su, akan Garo sai dai a kashe su, akan Garo sai dai a illata su. Saboda haka mai sauraro, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za ka gali wato za ka ji wannan asalin wannan wakan, za ka ji asalin wannan wakan a cikin wannan wato audio. Za mu kunna ma wakan ka ji shi ba tare da ka yi tantaman me muka ce a kansa ba. Ba wai sheri ba ne ko kuma a'a, gaskiya ne abin da ya faɗa. Za mu play ma a cikin wannan channel ka ji shi da kunninka. Wato sabuwar wakan wato Murtala Sule Garo, deputy gwamna kenan na wato Gawuna na jam'iyyar APC a jihar Kano. Wato wata sabuwar wakan da aka masa mai taken "Ba su wuta wuta", that is fire fire ko. A wannan waƙa wato ɗan zaki wanda zaki ya masa wato "Ba su wuta wuta". Wannan wakan shi ma gaskiya ya samu karbuwa sosai, da yana kara cewa ko za a kashe su ko za a yanka su, wato sai Garo, ko kuwa ce sai Murtala. A gaskiya a wayannan kwanakin ana sakin zafafan waƙoƙi na wato Gawuna da kuma Murtala Sule Garo. A wannan mawaƙi ya yi magana kamar cewa wato insha Allahu Gawuna zai gwamna kuma Garo zai deputy gwamna a jihar Kano. Bari kotu ta gama yanke hukunci, that is tribunal court kenan ko tribunal, that is tribunal za su yanke hukunci. Wato Gawuna is coming, kamar da suka saba ci a cikin wakansu, Gawuna is coming. A Murtala Sule Garo ba su wuta wuta, fire fire. So ya Allah